Assalamu alaikum wa rahmatullah masu biyan mu a wannan channel, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon, inda a wannan bidiyon, kamar da na muku alƙawari, zan nuna muku yadda za ku fake referral a Noveller App. Noveller App application ne wanda suke bada katin kira kyauta, wanda zaka tara coins su baka katin kira. To idan ba ku manta ba, a can baya mun yi bidiyo ya wajen kwara biyu, kuma can ne a baya shekarar ta wuce mun yi bidiyo ya wajen su wasu kwara biyu. To duk waɗannan bidiyon na nuna da za a register da za a withdrawal. Ka diba a description, idan baka yi register ba, ka yi register. Yawwa, sannan ne sai ka zo ka kalli wannan bidiyon. Wannan bidiyon zan nuna maka da zaka fake referral a cikin sa ne, kun gane ko? Saboda haka idan kuma kana da tambaya ko kuma kana so ka shiga group din mu, duk zan aje link in a description ko kuma ka diba a comment section, insha Allah za ka gansu. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara aikin. Sannan kuma dan uwa, kada ka mance da danna muna subscribing, ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Ta haka ne idan mun saukar da bidiyon, YouTube za su sanar da kai nan take. Kada ka mance da liking, dan uwa, kuma kada ka mance da share in wannan bidiyon. Mun gode, mun gode.
To assalamu alaikum wa rahmatullah. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon, akwai wata sanarwa da zan muku da ban taɓa ban ga muku ita ba. Shine idan kana farkon buɗe application in, kun gane ku, to ka samu kwana 3 kana karanta littafi wanga kamar da kuke gani, kana karanta littafi guda, domin za su ara maka wani coins. Ma'ana sai ka shiga littafi ga haka, sai ka taɓa start reading, kana taɓa sai ka fara karatu, kana karatu haka. Kuna gani ai, ku diba nan ga za ku ga chapter nan, chapter, kuna gani ga chapter 1. To kawai da ka karanta, kana taya, kana taya, kana ja, kana ja haka, gashi nan mun shiga chapter 2. Kawai sai ka bar shi haka nan ka hito ka. Kuma kana yi sai sun baka coins, suna baka coins ka hito ka. To wannan in kai kwana 3 za su ƙara maka coins, akwai wani coins da za su ƙara maka. Kuma in kai kwana 6 kuma za su ƙara maka wani coins, kun gane ku? To sai ka iya wayanka account ɗinka na ainihi kenan ne. Saboda haka yanzu mu shiga cikin bidiyon mu fara aikin. Abu na farko da zamu yi shine zamu yi amfani da waɗannan application in kamar da kuke gani, gashi nan da wannan ne na ma'ana shine na me yake da suna, tau na Gmail kina, gashi nan da kuke gani, wanda za a baka Gmail kyauta normal ba tare da ka sha wahala ba. Sai kuma Multispace. Wayannan application in zan ga sunan zan rubuta muku, sai ka ɗauko su Play Store, da su zaka amfani, kun gane ko? Yawwa, da su zaka amfani. Sannan sai Noveller app in kowa na sai yana da shi, duk wanda zai ci wannan katin. Yawwa, in sa'adar gashi nan da kuke gani ko, wannan ne shine wanda za su baka Gmail kyauta ba tare da ka sha wahala ba. To abu na farko da zaka yi shine zaka zo cikin shi wanga Multispace in, sai ka shige shi ciki. Yawwa, bancin ka ɗauko shi sai ka taɓa shi kamar haka. Shine wanda za ka rarraba application kenan ko. Kana taɓa shi zai kawo ka haka, sai ka bashi allow. Kuna gani ko? Sai ka ƙara bashi allow, sai ka ɗan jira shi ya gama wannan aikin. To zai kawo ka nan wajen, kawai sai ka taɓa start. Kuna gani ko? To zai ba ka yi generating na shi, ma'ana Noveller app in, ka yi generating shi ya zama kwara biyu ko kwara nawa kake so. To sai mu ɗan jira shi kaɗan. Ok, to kamar yadda kuke gani, yana kawo ka, sai ka taba, sai ka diba ina Noveller yake. To mu ga Noveller mu nan ne, kuna gani ko? Kawai sai ka danna Noveller. Kana danna shi, gashi nan ne zai nuna maka ƙasa nan clone, sai ka taba clone. Kana tabawa, gashi nan ya maka generating clone guda, kuna gani ko? To kawai sai ka shige shi haka, za ka tattara su, kun gane ko? Yadda ka gana yi, to haka za ka yi, ka yi ta yi, ka ta yi, ka taba application in kana zuwa kana yi, sai ka tsaya ka kalla da kyau, kuna gani ko? To yanzu gashi nan zai shiga da mu ciki kenan ne. Duk wanga abin da zai zo maka mai suka ƙyale shi. To gashi nan application ya shiga da mu ciki kamar da kuke gani ko. Ok, kuna gani gashi nan yanzu muna tabawa ya kawo mu gashi nan ne kamar da kuke gani. Zamu buɗe application in kenan ne, kuna gani ko? To kawai sai ka taba start in ga. Yawa, sai ka taba shi. Eh, kana taba start zai kawo maka na wajen. To kawai abin da zaka sai ka taba nan ne other login method, sai ka taba shi kamar da kake gani. Kana taba sai ka taba registration. Gashi nan mun taba registration da kuke gani ko. To yanzu kawai yanzu kun ga ana buƙatar email ko. To kawai sai mu shiga wannan application in sa'adar, gashi nan ne, sai mu yi generating ma'ana shi abun gangan Gmail ɗin, sai mu taba shi kamar haka da kake gani. To kana taba shi, shi kuma zai baka dama nan ne kai generating email, kuna gani ko? To kawai sai ka taba nan an sa create an email address. Bancin kai tunda sabo ne, bancin ya baka dama kai allow, ka bashi da mi da mi, ka bashi komi. To sai ka taba nan ne create an email address, gashi nan na farko, sai ka taba shi. Kana taba shi za su baka email address, gashi nan sun maka creating email address kamar da kake gani, gashi nan ko, gashi nan ne. To kawai sai mu kuma yanzu za mu yi copy ne, gashi nan, sai mu yi copy ne. Muna yin copy in, gashi nan yanzu email ɗin mu ya kasa, gashi nan ne, kuna gani ko? To kawai sai mu koma can cikin shi Noveller in. Muna koma sai mu yi paste in email ɗin da kuke gani, sai mu yi pasting in tunda mu yi copy ne. Gashi nan mun yi pasting in da kuke gani ko. To kawai sai mu sa password ɗin mu. To sai ka sa password wanda ku san mai ƙarfi, kun gane ko? Irin password dai mai ƙarfi wanda dai ba wanda ya sai abun ga ne. To yanzu mu za mu yi amfani da wannan ne haka, kuna gani ko? To sai ka samu password mai ƙarfi ka sa, sai ka sa shi, kuna gani ko? Gashi nan mun yi generating password. Ko sai ka sa get verification code.
To yanzu kawai sai ka koma cikin wannan email ɗin application ɗin, kawai sai ka yi, sai ka je ka taɓa nan. Gashi nan kuna gani, gashi nan sunan sun muna message, an turo mana verification code. Kawai sai ka taɓa nan, kuna gani ko, sama inga na biyu. To kana taɓa shi kawai za ka ga email ɗin da an kai maka verification code, gashi nan ne, kuna gani na farko. To sai mu taɓa shi, gashi nan ne. Kawai sai mu copy email, mu copy abin gan, gashi nan kuna gani ko, sai mu copy shi. Muna copy, sai mu yi copy haka. Kawai sai mu koma, sai mu yi pasting ine nan. Gashi nan mun yi pasting ko, kawai sai ka sa registration. Kamar da kuke gani, gashi nan mun sa registration, gashi nan ya ce muna login password, gashi nan wai registration successful. Kawai sai mu taba login. Muna taba login, sai ka sa wannan email din na wanda ka abin ganga, sai ka shiga ciki. Kuna gani ku wannan email din, I'm sorry, bari mu je mu yi copy ne can cikin application din. Sai mu koma nan mu yi copy ne saboda mun rasa shi. Gashi nan kuna gani ko, sai ka danne shi, kawai sai ka taba shi. Kana taba shi, sai kawai ka danne nan ne sama in nan za ka dannewa, kawai sai su baka shiya. Kawai sai ka sa copy, shine email ɗin, kun gane ku. Sai kawai ka yi paste ne nan, ka yi login kenan ne za ka login. Sai mu sa password ɗin da muka sa kenan. Gashi nan, kawai sai mu sa login. Muna sa login, gashi nan ya yi mana login successful, kuna gani ko, gashi nan normal, lafiya lau. Kawai sai mu sa agree, mu bashi agree, sai mu saba save. Muna taba save, sai mu sa got. Kawai sai ka dawo me nan, me in yawa. To sai ka ɗauko invitation code ɗinka, sai ka shiga nan inda aka sa enter invitation code domin ka paste invitation code ɗinka. Yawwa, kun gani ko? To kana paste shi nan za a baya, kuma can za a bayar, ba ruwanka da nan ne. Kawai can ne kai account ɗinka, ainihin account ɗinka kake so kawai a baka coins cikin sa. To kawai sai ka je ka ɗauko code ɗinka, sai ka paste shi nan wajen. Kowa na da code ne. Yawa, bari in gwada maka da zaka ɗauko code ɗinka. Sai ka shiga nan inda, sai ka shiga ainihin account ɗinka, sai ka diba nan, sai ka shiga invite. To sai ka ɗauko kai ma code ɗinka, kuke gani, gashi nan kuna gani ko, sai ka yi copy. Kai na cikin account ɗinka ainihi zaka shiga, sai ka yi copy ne. Kana yin copy ne, sai ka koma can invitation in cikin wannan application in jabun kenan ne, sai ka zo ka paste shi, sai ka ɗan jira wannan tallat. Kamar yadda kuke gani, ni ga invitation code ina nan, kuna gani ko? To shine zan sawa. Kawai sai kana sa shi, kana tabbatar da lafiya lau shine, kawai sai ka sa submit naka kenan kai ma. Kawai sai kaga an ce maka bind successful, gashi nan kuna gani ko? To lafiya lau, yanzu ni can an bani coins, kuma nan ne gashi nan an baya, kuna gani ko? To kai abu na biyu da zaka, sai ka shiga inda aka sa invite. Kana taba invite, to sai ka zo ka ci wanga abun ganga, gashi nan collect in. Yawa, kana yi gashi naka, kuna gani, gashi nan ko, sun bayan lafiya lau normal. To kai abu da zaka yi, sai ka shiga nan da inda aka sa home in ga, sai ka dawo home, sai ka zo ka karanta littafi guda, kun gane ko? Sai su tabbatar da in shi wannan ne abin gan wanda ka gaita ne mutum ne na ƙwarai. Gashi nan kuna ganin chapter 1. Kawai sai ka taja, ka taja, sai ka dan hasu ba coins in nan, wannan coins in. To nan ba a gani da kuke gani, sai dai ka shiga littafi guda ka karanta. Ba a gani nan ne, amma sai ka shiga littafi guda ka karanta lafiya lau. Gashi nan kuna gani ko, normal, muna ta karatu, muna ta karatu, muna ta karatu, gashi nan. To sai ka karanta duk abin da ka karanta. Bancin ka karanta littafi guda, kawai sai ka hito ka kuma kana karanta. In ka shiga wanga, kuna ganewa ku, in ka shiga sai ka ƙara shiga wani littafi har su uku, kuma kana iya hituwa. To sai ka hito kawai ka ƙyale wanga account in, sai ka shiga account ɗin ka, za ka ga an ƙara maka coins. Yawa, to haka nan zaka kuma sai ka ƙara shiga cikin, ka ƙara dawa cikin multi space in, sai ka ƙara generating wani Nobela app, kuna gane ko? Yanzu na riga na muku bayani, ba sai na ƙara yin wani kuma ba. Sai ka ƙara generating wani Nobela app, sai ka dibo Nobela app ɗinka kamar da kuke gani haka. Gashi nan ne kuna gani. Kawai sai mu sa clone. Muna taɓa clone, shi ma sai ka ƙara shiga, ka ƙara yin register, kuna gani ko? Sai ka je ka yi generating email kenan ne, kuna gani ko? Kai to ka tayi, ka tayi haka ne, haka za ka yi. To haka ga irin ka cimma ko da ka kai minimum withdrawal. Bari in shiga in nuna muku minimum withdrawal kamar yadda kuke gani. Yanzu bari in shiga ainihin account ina in gwada muku minimum withdrawal. Yawwa, gashi na ainihin account ina ne nan na shiga domin in gwada muku minimum withdrawal. To kana dibawa kamar yadda kuke gani, ga yanzu mutum biyu inda na gaita nan wanda na yi fake referral, kuna gani ko? To yanzu ina da point miliyan 12, miliyan 12 gare ni. Kawai sai ka zo ka sa redeem, saboda ni ma na tayin haka nan. Kawai sai ka zo ka sa, yanzu na ci point wajen miliyan 23, point miliyan 23. Sai ka taba redeem. Yadda zaka withdrawal kenan, kana taba me, sai ka taba me redeem, kuna gani ko? Sai ka dan jira wannan tallar ta gama. Ok, to bayan ta gama tallar, kawai za ta wuce da kai haka kamar yadda kake gani. To yanzu kun ga point 12, point miliyan 12, abin da kama ya kama min dala 15, kuna gani ko? Dala 15. Sai in diba ina an sa dala 15, gashi nan ne. Idan kana da dala 10 za ka cire 4,000, point miliyan 8 kenan ne. To yanzu kun ga ina da point 12, kuma ina da dala 12, ta kama min dala 12, kuna gani ko? To kawai sai ka diba ka gani. To kai kuma idan ka tayi ko da ya kai naira, ko da ya kai 3 point, minimum withdrawal shine point 3,000 da point 2 miliyan 3,000 da something.
Kuna gane ku? Point miliyan 3 da something shine minimum withdrawal, shine point miliyan 3 ya kama dala 4, shine za su baka 16,000. Kuna gani ko? To lafiya lau, gashi nan daidai iyaka abin da ka tara, sai ka zo ka cire idan ya kai minimum. Sai ka taɓa nan ne kuma in USDT kake so, gashi nan ne USDT waje guda ne gare su, sai kana da point miliyan 24, gashi nan ne sai ka cire $30. Kuna ganewa ko? To kana tabawa lafiya lau kawai za su nuna maka, domin na yi bidiyo har yadda za a yi withdrawal da komi da komi, shi ma duk zan aje maka shi a description insha Allah. To haka za ka yi ka cimma nasara da yadda Allah. Saboda haka ƴan uwa, gara ai wasa da wannan dama. Da fatan duk na san kowa ya fahimci komi da komi. Na iya kai na gaskiya cikin wannan bidiyon. Duk wanda bai gane ba, zan aje number ta a description, ku diba ku je ku min magana domin in ƙara mutum bayani. Saboda haka za mu tsaya ga bidiyon nan ne, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani bidiyo na gaba. Kada ku mance da liking da share da following wai da subscribing, kada ku mance fa. Mun gode, mun gode.